Ina so in tabbatar muku da cewa a matsayinmu na shugabannin Fulani, kar ku ɗauka muna zaune ko kuma wannan abin baya damun mu ko kuma ku ji ba ma magana, ba haka bane. So biyar ina escaping na harbin bindiga, so biyar na harbi na bindiga na ɓarayin nan.
Mun shiga cikin fitintunu, mun shiga cikin kunci, mun shiga cikin bala'i, ta kai ga ba liman ba ladan. Kai, a Najeriya an samu limami ɓarawo.
Ya ku uwa, wallahi idan giyar wake muke sha, ya kamata mu dawo hankalinmu. Nan arewan nan ne yankin ku Fulani, nan arewan nan ne yankin ku Hausawa. Ba yadda kuka iya, sai kun zauna tare, sai kun cakuɗu da juna, sai dai ku kashe junanku duka a rasa mutane a yankin. In kuna so ku yaƙi ku yi, amma ku sani in an yaƙi ba Bahaushe ba Fulatani, kowa sai ya mutu. A bar yankin, waɗancan da muke faɗan da su su zo su gada, sai ku ji daɗi.
Waɗannan ɓarayin daji babu ko shakka ba mutanen kirki ba ne, kuma abin da suka yi ba su kyauta ba. Abin da suka yi ta'addanci ne da wuce iyaka da kuma cin mutunci. Muna roƙon Allah, in masu rabon shiriya ne, Allah ka shirye su. Idan ba su da rabon shiriya, Allah ka wulaƙanta su, kai mana maganinsu.
To za ka iya cewa sharaɗin rushewar ƙasa da ɗaiɗaicewa al'umma sun tabbata a cikin wannan ƙasar tamu.
'Yan sa kai, abinda mutane ba su sani ba, kisan da aka yi ma Malam Abubakar Hassan Mada na ta'addanci ya fi fa muni sama da kisan da aka yi wa Sarkin Gobir ba.
To mun riga mun ji karatu daga malamai, muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi. Ni abin da zan gabatar a gurguje bai wuce ta'aziyya ba da ɗan ƙanƙanin tsokaci. Ta'aziyya na rasuwa wadda muke sa ran Allah ya sa ta zama shahada. Wannan dattijo mai martaba Sarkin Gobir, Alhaji Isa Muhammad Bawa, Allah ka karɓe shi a matsayin shahidi. Allah ka karɓe shi a matsayin shahidi. Allah ka gafarta masa abin da ya same shi na musiba da shiga wahala kafin fitar ransa. Allah ka sa ya zama kafara gare shi. Babu ko shakka muna miƙa wannan ta'aziyya hatta ga fadar Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. Muna masa ta'aziyya a madadin al'umma wannan yanki gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan Sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammadu Bawa. Muna ƙara amfani dai da wannan dama muna miƙa ta'aziyya ga al'ummar Hausawa, musamman daga cikin Hausawan kuma al'ummar Gobirawa. Muna yi muku ta'aziyya da jajantawa akan wannan musiba da ta same mu, don ba za mu ce ta same ku ba, musiba ce ta samu al'umma gaba ɗaya. To muna jajantawa kuma muna yi muku ta'aziyya ainihin ta musulunci. Sannan idan muka koma gefen sarakunan Najeriya, duk wani wanda yake da sarauta a Najeriya shi ma muna masa ta'aziyya, domin dole sai ya ji wannan mutuwa. A ce basarake ne mai rawani irin nashi ya faɗa wannan hali, dole sai ya ji wani abu a cikin zuciyarsa na an wulakantar da mai daraja, sannan kuma an halaka shi ta hanyar da wato al'amarin ya zo da ruɗani. To muna wa sarakuna su ma ta'aziyya akan wannan, da ma hatta gwamnatin jihar Sokoto akan wannan abu da ya faru, domin su ne dai jagororin wannan jiha. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan wannan dattijo, uba mai ba da tarbiyya, Allah ta'ala ya gafarta masa. To babu ko shakka 'yan uwa, wani ya iya tambaya don me aka yi wannan kisa. Wannan kisa ga irin tamu fahimta, kisa ne da aka yi shi da manufa. Kisa ne da aka yi shi da me? Da manufa. Ya za a yi amfani da wata dama a jefa al'ummanmu cikin hatsaniya? Domin a duk lokacin da mutum ya zo ya tadda ɗan uwansa a kwance an kashe shi, ko da ba mai mulki ba ne, idan ba Allah ya taimake shi ba ya iya riƙe zuciyarsa, ya bi Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad, ya jawa zuciyarsa linzami, abinda zai zo masa shine ya za a yi shi ma ya kashe wani, ya za a yi shi ma ya ɗauki fansa. Wannan shine abin da zai zo. To.
Waɗanda suke da irin wannan tunani a yankinmu da daɗewa, wannan na daga cikin manufarsu. Abinda muke cewa al'umma Gobirawa, ku sani Allah Ta'ala yana cewa wala taziru waziratun wizra ukhra. Wannan aya Ƙur'ani ce. Wata rai ba ta ɗaukan laifin wata rai. Ɗa bai yi ma laifi ka rama kan mahaifinsa ko ka rama kan wansa ko ƙaninsa. Wannan jahiliya ce, malamai sun karantar da mu illar jahiliya. Ba daidai ba ne a ce ga wanda ya yi laifi kuma wanda za a hukunta daban, kawai don sun haɗa harshe, ko ko a'a don sun haɗa gida, ko ko a'a don sun haɗa wani abin da ya haɗa su. Wato ba a ramuwa akan wanda bai ji ba bai gani ba. Duk wanda zai tunzura ka ka yi ramuwa, to sai ka duba ka ga wanda aka ce ka rama a kan shi me ya yi maka. Daidai ne kawai wane ya yi ma laifi da ka ga wane sai ka kwale shi ko ka kwaɗe shi ko ka doke shi? Haka daidai ne? Idan aka ce haka za a yi, al'amura za su yi daidai? Sannan tambaya, ainal Islam, ina Musulunci? Kenan Musulunci baya iya taka wata rawa a cikin rayuwarmu a lokacin da ranmu ya ɓaci, abin da muka ga dama za mu yi? Kaga kenan ba daidai ba ne, sai mu yi wa kanmu faɗa. Babu ko shakka waɗanda suka yi wannan kisa ɓarayin daji, ba su da wani suna sai ɓarayi. Sunansu kenan ɓarayin daji. Ko da yarensu Fulatanci ne, wannan ba shi ba ne halin Fulani. Su wannan shi ne halinsu su, amma ba shi ne halin Fulani ba. Mun zauna a ƙasar nan ana cewa wane akwai kunya kamar Bafulatani. Haka ne? Wane akwai kunya kamar Bafulatani. A nan za ka ga wasu suna zargi cewa waɗanda suke wannan abun ba 'ya'yan Fulani ba ne, kaza kaza. A'a, ba ka kore mutum daga mahaifinsa da mujarradin ra'ayi kawai domin ya zama mutumin banza. A kowace irin ƙabila ana samun mutumin kirki, ana samun mutumin banza. Kamar yadda aka samu Balarabe Baƙuraishe, kai ɗan uwan Manzon Allah. Ka karanta Tabbat yada Abi Lahabin watab zuwa ƙarshen wannan sura. Larabawa ne, Ƙuraishawa, amma da suka taɓo Allah sai Allah ya tsitsine masu. Allah Ta'ala ya watsi da su, ya wulaƙanta su, har alƙiyama ta tsaya ana tsine masu. Ashe kenan wanda ya yi shi ake mawa. Allah bai ce ya tsine wa ƙabilar ba, a'a, wanda ya yi maganar, wanda ya yi ɓatancin shi aka yi mawa. To mu ma mu tsaya kan wanda ya yi ɓatanci. Waɗannan ɓarayin daji babu ko shakka ba mutanen kirki ba ne, kuma abin da suka yi ba su kyauta ba. Abin da suka yi ta'addanci ne da wuce iyaka da kuma cin mutunci. Muna roƙon Allah, in masu rabon shiriya ne, Allah ka shirye su. Idan ba su da rabon shiriya, Allah ka wulaƙanta su, kai mana maganinsu. Daga ƙarshe, irin wannan wuta da ake cinno mana, wani lokaci sai wutar ta riga ta kama muke faɗaka. Ba daɗewa an cinno Boko Haram, yanzu ga bandit. Kar ku ce daga shi an gama, wani abin ma za a sake cinnowa. Kamar yadda Allah ya ce, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Maƙiya Allah ba za su gushe ba suna yaƙar ku salo daban-daban, bishattal wasa'il, hanya iri-iri suna yaƙar ku da baki, suna yaƙar ku da hannu, suna yaƙar ku da ilimi, hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun raba ku da addinin in sun samu dama. Shi yasa ɗaya daga cikin almustashriqun, wato 'yan mission da aka tura shi cewa ya je ya haifar wa musulmi da matsala, aka ce ba wai muhimmatikum, aikin da aka sa ku, ku shigo da musulmi cikin Kiristanci ba ne, ba shi muka sa ku ba. Fa innahum lan yadkhulu bi hadhihi suhula, ba yadda za a yi musulmi ya bar musulunci ya shiga wani addini da sauƙi. A'a, aikin ku shine ku raba musulmi da bin dokokin musulunci. In kun yi wannan aikin, kun yi abin da muka sa ku. Ashe kenan mutanen nan ba dare ba rana suna me? Suna yaƙar mu. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Sannan Allah Ta'ala da kansa yake cewa idan suka samu dama a kanku, to yabsutu ilaikum me? Aydiyahum da me? Wa alsinatahum bisu'i.
Za su shimfiɗa harasansu da hannayensu a kanku da cutarwa, daga ƙarshe wa waddu law takfurun. Da ina da lokaci zan mana wannan bayanin, amma ba lokaci. Wato ga mu zaune a Najeriya, da mu muka faɗa sai a ce mun yi magana ba ilimi, domin haka wasu ke tunani. Da malamin addini ya yi magana kan addini, kan rayuwa, sai a ɗauka shi bai da ilimin rayuwa. Abinda aka ɗauka malamin addini, kamar yadda imam ya faɗa, kawai abin da ya sani fikihu ne. Ɗazun nan nake karanta wani report wanda Najeriya na daga cikin ƙasashen da aka tuhuma da laifin kisa a Gaza. Najeriya, me laifin Najeriya? Domin Najeriya tana saida wa Isra'ila da crude oil. Da wannan ne, ba wai mu muka zarge ta ba, sauran Turawa suka ce in za a hukunta ƙasashe akan ta'addanci da aka yi wa ɗan adam a Gaza, hada Najeriya za a hukunta, don ba su daina saidawa Isra'ila crude oil ba, suna amfani da shi suna cutar da ainihin mutanen Gaza. Ka duba irin wannan. Yanzu kila nan saboda nesan mu da al'amarin duniyan mu, wani bai san Najeriya na saidawa Isra'ila mai ba. Kila wani bai sani ba. To in baka sani ba, yau ka sani. Da man mu suke tunƙaho, suna abin da suke yi. Don haka sharrin da ake kulla mana yana da yawa. An watsa mana ƙabilanci, an watsa mana ƙiyayyar juna babu gaira babu dalili, musamman duk lokacin da aka ce siyasa ta zo ko ka ce demokaradiyya ta zo. Wallahi 'yan uwa, idan ba mu yi taka tsantsan ba, sai a waye gari mutum yana gaba da ubansa, sai a waye gari mutum yana gaba da ɗan uwansa, sai a waye gari mutum yana gaba da ɗan uwansa musulmi. Alhali mu al'ummar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mu muka fi cancanta mu haɗe mu yi aiki tare, ba 'yan jam'iyyar tsintsiya ko jam'iyyar lema ba. Mu ne aula mu haɗe mu yi aiki tare don mu samar da ainihin al'umma mai nagarta. To na
Na farko, ina mai isar da ta'aziyya ga shugabanmu, babanmu, Sarkin Gobir. Kuma ina mai wa malamai na gyara. Duk wanda ya tashi magana sai ce Sarkin Gobir, Gobirawa ɗaya ne na ya hasara mafi yawa. Wannan kuskure ne babba. Kuma saboda abin da yasa zan ba da uzuri, da yawa mutane ba su san Sokoton ba, shi yasa suke faɗin waɗannan kalaman. Sarkin Gobir yana da gida na musamman a cikin Majalisar Sarkin Musulmi. In ka tai a Sokoto, gida nashi. In ka tai Abuja Road, akwai Sultan Council Lodge haka, akwai gida na musamman nashi a cikinsa. Mutum na wanda yake kamar yadda ni babana Bahaushe, mahaifiyata Bafulatana. Kun gane ko? Baya da za a yi da za ka ba ka iya raba Sarkin Gobir da Bafulatana, shi ma yana aure da Bafulatana a gidansa, 'yan Raɓa Local Government. Sannan wannan jarabawa Allah ya jefo muna ita, kamar yadda Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya faɗa, da manufa a cikinta. Da ganin irin kisan da an kawo Sarkin Gobir da hana gawarsa, wannan yana karantar da kai akwai wata manufa da aga waɗansu mutane, wadda kuma idan kan lura akwai waɗanda sun fara aman abin da ke cikin zukatansu. Na saurari wata mata tana zagin Fulani, tana zagin Shehu Ɗan Fodiyo, tana zagin Sarkin Musulmi Alhaji Sa'adu Abubakar, da cewa wai yana da hannu wurin kisan Sarkin Gobir. Ko da ma Allah ya karɓi rayuwarsa, ina ganin baya ma Najeriya. Cewa ya gayyace shi, ga abin da ya gudana, ga abin da ya gudana. Wannan Kiristoci suna da manufa ta musamman ta yankin Gobir. Yanzu maganar da nake da ku, a Sabon Birni akwai coci tana ana amfani da ita da yaren Hausa. Da yaren Hausa a Sabon Birni akwai. Duk abin da za a gaya muku a yankin Sabon Birni, sai aka to kuma aka harzuka waɗansu bayan mutuwa. Wanda alhamdulillah, alhamdulillah, kuma alhamdulillah zan ƙara cewa, da a ce mutuwa ba ta zalunci Sarkin Gobir ya yi ba, da Allah ba zai azdarta shi da masu ce mishi Allah ya gafarta adadin waɗanda ya masa ba a yanzu. Wato idan Allah na son ya ɗaga darajar bawa, to sai ya jarrabe shi da wani bala'i, bala'in ko na ni'ima ko na musiba. Dama Allah yana da ni'imomi guda biyu, ko ya zan ni'ima wadda mu muke iya kallonta ni'ima, ko kuma bala'i. To shi bala'in da Allah ya jarrabi mai alfarma Sarkin Sabon Birni, shi ne Allah ya jarrabe shi ne ya mutu hannun 'yan ta'adda waɗanda suka zalunce shi, suka zalunci mutanen jihar Sokoto, Suka zalunci mutanen Sabon Birni, suka zalunci mutanen Isa da dukkanin wanda yake da alaƙa da Nijar, waɗanda suke da alaƙa da Sabon Birni. Amma ku duba, akwai wani basarake da ya mutu aka yi mai salloli salloli a wurare daban-daban kamar shi? Ko a nan cikin garin Kaduna mun gani ga social media, malamin mu Sheikh Musa Asadus Sunna, naga sallar da ya ja, naga malamin mu Dr. Bashar Ali Umar a Kano, naga ina ga sunan da yawa malaman mu suna ta Allah ya gafarta masa, dubban mutane suna cewa amin amin a baya, suna Allahumma ghafir lahu warhamhu afi. Wannan wata falalata Allah ke son ya nuna ma iyalan gidan Sarkin Gobir, amma kuma sai kun aje hankali ku gano ƙilan wannan musiba ƙarshen ta na Allah ya kawo sababiyar jinin mahaifinku. A yanzu dai dole hukuma ta ɗauki mataki. An taɓa wanda ba a taɓa, an kashe mutane da dama wanda ba ka iya lisa waɗanda aka kashe, amma don Allah ya nuna ma akwai wani abu da yake son shi aji, sai ya kawo mutuwar wannan basaraki wadda kahin ya mutu sai da duniya ta girgiza gaba ɗaya. Don hakan ga ina roƙon gafara, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta ma Sarkin Sabon Birni, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya zama gatansa, Allah ya zama gatan iyalansa, Allah ya ba Sarkin Musulmi haƙuri da maganganun da wawaye suke aikatawa a kansa. Da yawan mutane ba su san Sarkin Musulmi ba, shi yasa suke faɗa. Abu na biyu, zan yi godiya ga shugabannin Miyetti Allah gabanin isar da saƙo zuwa gare su. Wannan karatun malamanmu suka shirya shi don su wayar da muna da kai, su ɗan rage muna zafin da muke ciki. Allah ya san ban ƙara gano lahira na da girma ba sai da na tsallako da Sokoto zuwa Kaduna. Na gano akwai haɗari tsallaka siraɗi. Tsallaki siraɗi na gano yana da haɗari. Wallahi malam, da na iso da Sokoto na kawo Kaduna, jin ne kamar an ce min na mutu lahira an ce shiga aljanna.
Allahu Akbar.
Saboda bala'in da ke ga kan hanyoyi, gaba ɗaya Najeriya ta rikici. Kuma jama'a can zan koma, kuma in zan koma ban haɗin ranar da zan koma. Kamar yadda zan bar Sokoto ba wanda na ga mu cewa na bar Sokoto fa.
Allahu Akbar.
Haka ne taho, kuma haka zan komawa ɗin. To abin da nika son ku sani jama'a, wani bala'i, wata kansa ta farma al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Kuma ana ta magana wai Hausa da Fulani, Hausa da Fulani. Yanzu in nace misali in kashe Bafulatani, kenan da mahaifiyata zan farawa. In Bafulatani ya ce ya kashe ni, mahaifiyata kenan za ta farawa da ni, kuma wallahi ni kaɗai nake da ita, bancin ni ba ta da kowa. Kaga akwai matsala kenan. Don hakan ga ni abin da nake son in ce shine, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abubuwa guda biyar waɗanda a tare da abu biyar da sun faru gare ku, to shikenan bala'i ya ci maku. Mu Hausa Fulani da Fulani mun ka bar alƙawalin da a tsakaninmu da Allah da addinin Musulunci da manzon Allah, shi yasa jarrabe mu da waɗannan 'yan ta'adda. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Fudail bin Iyad, ka cewa wani annabi daga cikin annabawan Allah an yi masa wahayi cewa Allah ya ce a lokacin da duk wanda ya san ni ya saba min, sai in sallada wanda bai san ni ba ya dandana masa uquba. To sai Allah ya kawo jahilai cikin Fulani, ya kawo jahilai cikin Hausawa, su ne informers. Da yawa in ka ji ana magana ba akwai magana informers fa. Akwai wasu na nan waɗanda sun ka fake cikin birane, cikin garuruwa, su suke bayar da target ga barayi, ga waɗanda za su ɗauka. Mutane guda biyu gare mu, ko in ce uku: 'yan ta'addar da a cikin daji da 'yan ta'addar da ke cikin garuruwa. Kuma 'yan ta'addar da ke cikin garuruwa sun yi haɗari don ba a kosan su ba, a sahunsu guda da liman suka rabbana wa lakal hamdu, in an ka ƙare ke kuma sai su kira waya a kashe limami. To wallahi wannan ita ce fitina mu, ina gyara take? To nan na nake son isar da sako. Fulani, arɗo, wajibinku ne wallahi sai kowa ya riƙe ɗanai matsayi ne na bahillaci, shirye ni ɗanai ya karantar da shi. Hausawa, wallahi ku riƙe 'ya'yanku. Wanda ya san bai iya tarbiyyar ɗanai, yawa mata ta allura ta ba haihuwa. Bai yiwuwa kuna haihuwa muna 'ya'ya suna kashe muna uwaye, suna kashe muna 'yan uwa da dangi da sauransu. Duk wanda ya san bai iyawa, duk wanda ya san bai iya tarbiyyantar da 'ya'ya ne, wallahi ƙasar nan ta rikici. Duk yadda ba ku tunani, in ka san baka iyawa, ka tsuki mara ka don Allah. Wallahi fitina ga ta yi mana yawa. Mun shiga cikin fitintunu, mun shiga cikin kunci, mun shiga cikin bala'i. Ta kai ga ba liman ba ladan. Kai, a Najeriya an samu limami ɓarawo.
Wanga harkar kidnappers, ko a jihar Sokoto an kama, a Zamfara an kama waɗanda suna da hannu cikin wannan. Liman, liman, shi an samu liman ɓarawo, kana mamakin an samu wani can Turji jahili daji, an samu wani Dogo Gide can daji. To wannan matsalolin ku sani namu ne, namu ne. Kansa ce, ba wai magana wai Bahaushe da Fulani, wala wannan ba wai ba haka nan take ba. A'a, Bahaushe ya aji addini. Inda kaka gano haka nan, in Bahaushe ya yi kuɗi, lura in zai aure ko zai aurar da ɗanai, ka gani gashi da ɗan geme ne, sai a kawo ɗiya tai da wani shegin gyale da wasu abubuwa, wai runguma ta za ta yi, wai a musu hoto a lura mu duniya. Eh, ba haka na suke yi ba yanzu. A yi wasa da kuɗi. Na rantsi da Allah, ko Kiristoci ba su ta'addancin Musulmi yanzu a wurin harkokin rayuwa. Ku shiga social media tamu, yadda 'yan social media suka ba da gudunmawa wurin lalata al'umma. Musulmai su sun kai kowa ta'addanci. Ni dai na shahi ka ga Kirista guda, na ga musulma 100. Shi yasa ko to ku to mu yi gyaran wagga matsala, mu gyara ɗabi'unmu, sai Allah ya taimake mu. Kun gane Hausa? Amma in ba ku gyara ba fa, wallahi ku sani da wanga wa'azi, wallahi Tinubu ya ɗauki soja miliyan 150, ba mu miliyan 230 aka ce a gare mu ba, billahi allazi la ilaha gairuhu ba a samun gyara. Ku taɓa Allah, mutum ya yi zina da ɗiyatai, ya yi zina da uwatai, ya yi zina da ƙanwatai, ya turbuɗe ƙanin babanai, kuma ya ka dawo kana ce mana wai a zauna Allah ya kawo mana zaman lafiya. Ya ƙi kawo muku zaman lafiya. Don dalili zai kawo muku zaman lafiya kana wa'annan ta'addancin? Eh, kai, matsala gare mu, kowa na san tau ka san taka, mu tsaya mu gyara kawai. Wallahi mu wannan ba wai magana wai a jawo aya da hadisi na ba, yanzu magana jawo aya ga practically na Allah ne muna yi. Yanzu Allah ya tsaya a saukar da wahayi, bala'i yaka turowa, jahili guda za a turowa duk ya wace ustazan ga. In kuna buƙatar ku gane, ku gane, ku yi hankuri, yaren mu daban-daban ne. Kun gane ko? Don hakan gai mu matsala muke ciki, mun shiga fitina. Sannan in lokacin siyasa ya yi, a tsaya a zanka tantancewa, a tsaya mi a zanka tantancewa, mu bar siyasa ta kuɗi. Akwai matsala ta shugabanci tsakani da Allah, ita ma tana daga cikin abin da kawo mana matsala. Yanzu in mutum ya samu mukami ya tsallake kai Abuja, to ko uba ne bai taya tare da shi, ko uwa ta bai taya tare da ita, shi kenan shi ɗaya da jin daɗi ne. Abu guda zai zanka mana wulaƙanci. In ya to Asabar da Lahadi ya to ki'an, sai ya kama raba mana naira dubu dubu, dubu biyu biyu, shi kenan. Kuma wallahi shi kuka so, ku 'yan arewa ɗabi'a ku kenan. Duk mai towa ya ba da naira 5,000, 10,000, shi an na Allah, shi an na manzon Allah. Matsalolinmu ba su ne matsaloli ba. Yanzu bari in yi magana ta ƙarshe. Yanzu ba an yi mana zanga-zanga shekaran jiya ba, amma don Allah 'yan arewa sun taho sun gano mi an matsala. 'Yan shekara 10, ni dai can gare mu rana guda an kai zanga-zanga, muna cikin inda Allah ya kawo sauƙin zanga-zanga a Najeriya, Sokoto. Amma na ga yara 'yan shekara 8, 9, 10 sun hito zanga-zanga. To amma an kasa gano mi dalili. Ɗiyan wa'anda talakawa, wa'anda bai iya, uba ne bai iya biya, bai iya kai shi makarantar boko, bai iya biya mai kuɗin islamiyya na. Yadda kun ka san jahilan can sun shiga daji, an ƙyale su suna kiwon shanu, sai an ka samu jarrabawa, wasu na anshe musu shanu. Bahilatani yana daji bai da nage, wallahi dole ya ɗauki sanda. In bai da sanda ya samu adda, in babu adda sai wani ya bashi bindiga, shikenan sai zan barawo. To mu ma yanzu a cikin garuruwan mu, ɗiyan talakawa ba su iya zuwa islamiyya, ba su da kuɗin biyan islamiyya, ba su iya zuwa makarantar boko. Na rance muku da Allah, magana jin daɗi gare ku 'yan watanni a saura. Duk wata gwamnati da waɗansu masu kuɗi, ku san dalilin waɗannan yaran da ka zagaye ba su iya cin abinci, ba su iya shan abin sha, ba su iya sa kaya, ba su iya zuwa makaranta ta boko, ba su iya zuwa makaranta ta Allah. Ku gaya mini al'ummar da za ta samu tsallakewa cikin wannan yanayi.
Ubangiji ya halicce mu maza da mata, ƙabilu mabambanta, garuruwa da launin fata da abubuwa da dama. Amma sai Ubangiji ya ce, "Inna akramakum indallahi atqakum." Lalle mafi darajarku, mafi girmanku, mafi matsayinku a wajen Allah wanda ya fi ku tsoron Allah. Ƙabila a Najeriya wacce ta fi nesa da musulunci, aka fi kallanta a matsayin ƙabilar da take da nisa da musulunci, ita ce ƙabilar Inyamurai. Idan Inyamuri ya musulunta, ya karɓi musulunci, wallahi ya fi Bahaushe, ya fi Bafulatinin da ba musulmi ba. Me yasa? Abin da ya haɗa ka da Inyamurin nan musulunci. Abin da ya haɗa ka da Bahaushe, ya haɗa ka da Bafulatani, yare ne da zama yanki guda. Ya ku uwa, wallahi Ba mu da masifa mafi girma, mafi tashin hankali sama da a haɗa Bafulatani da Bahaushe faɗa. Zan ba ku misalai guda biyu na abin mamaki da ya faru. A 2000, lokacin da aka yi faɗan shari'a, akwai wani ƙauye da ake cewa Afajo, tsakanin Eleme da Afajo, opposite EPCL, Eleme Petrochemical Company a Port Harcourt, wanda yanzu ake cewa Indorama. Akwai church. Wannan church ɗin, arnan, ko in ce Kiristocin Arewa, ko in ce arnan Arewa, duk sunansu ne ko? Inda suke bauta kenan. Wallahi duk ranar Lahadi, Kiristocin Filato da irin su Gombe, su Adamawa, su Taraba da sauransu, Kiristocinmu na Arewa a wannan cocin suke bauta. Da wannan rikicin ya taso a lokacin shari'a, haka aka je aka kai musu hari, aka dinga kashe su, ana cin zarafinsu, ana cewa na Hausa Church, wajen bautan Hausawa ne. ‘Yan uwansu ne Kiristoci, amma saboda yarensu ko alaƙarsu ko yankin da suka fito ba yankinsu ba ne, sun fito ne daga yankin Hausawa Fulani, su ma sai aka mai da su Hausawa Fulani. To kai Bahaushen gaskiya, kai Bafulatanin gaskiya, sai ka ga wanda yake faɗa da kai saboda addini ya raba ka da shi a nan Arewa, addini ya haɗa shi da waɗancan, suna kashe shi saboda suna ganin yana tare da kai, sannan kai ne za ka zo kana faɗa ɗan uwanka a nan? Wani irin hankali, wani irin tunani kake da shi? Wallahi ba yadda za ka yi ka raba Bahaushe da Bafulatani. Ƙabilar Bare-bari ɗaya ne daga cikin ƙabilun arewacin Najeriya da su ma suke da ɗan tasiri a yankinsu. Akwai wani Babarbare a Kara, bayan Izzi House, a kan Aba Road a cikin garin Port Harcourt, kusa da Elelenwo. Shi bai ƙaunar ka ce masa Bahaushe ko ka ce masa Bafulatani. Kuma mafiya yawancin waɗanda suke karan Fulani ne da Hausawa, musamman Fulani a wajen. Akwai kuma Hausawa. Shi Babarbare ne, kuma shi ne ma shugaban karan. Baya ƙaunar a ce masa Bahaushe ko a ce masa Bafulatani. Sai suna ce masa, "Ah, to kai ba Bafulatani ba ne, ka ce kai ba Bahaushe ba ne, amma kana sana'ar saniya. Sana'ar shanu kuma ta Fulani ce." Wallahi a 2000 ɗin nan daidai da aka ɗauko faɗan shari'a, da aka shigo karan shi aka fara kashewa, a matsayin ana kashe Hausa Fulani 'yan Arewa. To amma wani irin tunani kake da shi cewa Bahaushe da Bafulatani sai ka raba su? Jiya wani ɗan uwa ke faɗi matansa uku. Shi Bahaushe ne gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Matansa uku. Amma duk mata ukun nan ba Bahaushiya ko ɗaya, duk Fulani ne. Ni da nake magana, mata na uku kakaf ba Bahaushiya, duk Fulani ne. Kuma ka ce sai ka raba Bafulatani da Bahaushe. Yaya zan yi da ‘ya'yana? Yaya zan yi da matana? Ya ku ‘yan uwa, wallahi idan giyar wake muke sha, ya kamata mu dawo hankalinmu. Babu abin da musulmin arewacin Najeriya zai tinƙaho da shi sama da kasancewarsa musulmi. Allah ya gaya mana, matarkan nan da kake aure, kake cewa ta yi, ta bari, idan ba ta yi ba ko ba ta bari ba kan umarninka, ta saɓa wa Allah, Allah rubuta mata zunubi. Idan fa ta fi ka tsoron Allah, ta fi ka a wajen Allah. To wancan mai wancan yaren da kake faɗa da shi, bayan kun tashi gu guda, ya fi ka tsoron Allah. Mutane nawa malamai Fulani ne malamansu? Fulani nawa Hausawa ne malamansu? Yanzu idan ka shigo masallacin nan da muke zaune, kusan kowa in ka kalle shi, a gauraye muke Hausa da Fulani ko? Ga shugaban Miyetti, Bafulatani ne. Ga can gaba Arɗo, Bafulatani ne. Ga Malam Barista Ishaq Adam, Bafulatani ne. Ga sunan kaca-kaca, ga wane, ga Malam Albani, Bahaushe ne. Kalar rigar da muka sa, kalar shigar da muka, yanayin da muke rayuwa, irin al'adunmu. Yanzu al'adunmu ma fa sun cakuɗe. Al'adun Fulani da Hausawa iri ɗaya ne, ko akwai bambanci? Kuma muka yi wata sa'a, wallahi al'adun Fulani da Hausawa suka zama Musulunci ya goyi bayan da yawa daga cikin al'adunmu. Ba 'yan kwanaki kaɗan ko 'yan shekaru kaɗan, idan ana maganan kunya, karamci, sanin ya kamata, daraja da ƙima, idan aka kira Bafulatani magana ta ƙare. Amma yau an yi labelling waɗannan ƙabilar da mummunan suna. Akwai yankin da in sun je kawai kai Bafulatani ka zama ɗan ta'adda. Alhali Wasu ɗaiɗaiku ne cikin waɗannan mutanen suke da ɗabi'ar Allah wadai. Kamar yadda Malam Aliyu Ibrahim Kaduna ya faɗi, Allah ya faɗi, wala taziru waziratu wazra ukhra. Laifin wata rai ba ta shafan wata rai. Kuma su Fulani akwai ɗaiɗaiku bara gurbi da yawa cikinsu kamar yadda kuka sani, haka kuma akwai irin waɗannan ɗaiɗaiku bara gurbi a cikin Hausawa. Idan ka ga wata ɓarna da 'yan sa kai suke yi, ko waɗanda ake cewa 'yan sa kai ko 'yan banga a wancan yankin, wanda yawancinsu su kuma sun fito da ƙabilar Hausawa, abin sai ya ɗaure maka kai, ya baka mamaki, ya ɗaga maka hankali. Ka ce wai Bahaushe, Bafulatani, mutumin da kowa ya san shi, wallahi da idan ka ga ɗan uwanka Bahaushe ko ka ga Bafulatani a dokar daji, kana jin ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma a yau a cikin garin Kaduna ko garin Kano, idan ƙarfe 9 ko 10 ta yi a wani layi, ka ga mutum da jallabiya, irin kayan da da ka gani kana tunanin mutumin kirki ne, ko da jamfa ko da hula ko da kaza, idan baka yi sa'a ba ya daɓa maka wuƙa ya karɓi wayarka. Wace al'umma, yaya muke so mu koma? Mun ƙwaya iri-iri yau har ana rating ɗin, ku yi haƙuri su barista mutanen Kano, har ana rating ɗin cewa babu inda aka fi shan ƙwaya sama da Kano a Najeriya. Wallahi summa tallahi, wallahi summa tallahi, an yi lokacin da ni aka ce min wai ga wani Bahaushe yana shan giya, na ce wallahi ƙarya ne, babu Bahaushe mai shan giya. Ni na faɗa haka wallahi, saboda ban sani ba. Ina tunanin ba zai yiwu a ce ga Bahaushe ko Bafulatani mashayin giya ba. Bai wuce shekara 2, 3 ba nake jayayya da wani a Gombe kan cewa babu Fulatani Kirista. Wallahi, wai ina so in ga muku yadda a da ake. Nake jayayya a Gombe cewa babu Fulatani Kirista. Mun je wani program. Amma akwai cocin Fulani yanzu. Akwai masu cewa su asalin Hausawa ne Maguzawa, kuma Kiristoci ne, suna tinƙaho, suna abin nan. A nan nan ba da nisa ba ta wajen jihar Katsina, ta wajen Ɗanja. To, amma alhamdulillahi, kashi 95 cikin 100 na Hausa Fulani har yau wallahi musulmai ne. Al'adunsu da ɗabi'unsu yana na musulunci. Tarayyar auratayya da zamantakewa da kaza da kaza da kaza yana nan ya cakuɗa su, ya haɗa su. Kuma ba yadda za a yi karɓa. Ana cewa wasu wai half caste ko? To Hausa da Fulani sun zama half caste a tsakaninsu. Uwa Bafulatani, uba Bahaushe. Uba Bahaushe, uwa Bafulatani. ‘Ya'ya ba su da yare kenan. Duk da cewa muna fifita ɓangaren uba akan ɓangaren uwa, na haka za su ɗauko ɓangaren uba, amma dai idan aka bi jininsu akwai jinin Fulani, akwai jinin Hausawa. Amma yau a ce wai mu ne muke ɗaukan takobi, muke ɗaukan wuƙa, muke ɗaukan bindiga, muna harban juna, muna hana junanmu kiwo, muna hana junanmu noma. Wallahi wannan abin takaici ne, kuma abin kunya ne, kuma abin baƙin ciki ne, abin mamaki. Don haka, afuwan, kalma ta ƙarshe. Don Allah, don girman Allah, don Allah, don girman Allah, ku zama jakadun al'ummarku wajen samun zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin Hausa da Fulani. Insha Allah tabaraka ta'ala, ba da daɗewa ba, mun buɗe wani gidan TV sabo, wanda duk duniya za a ji shi, za a kuma gan shi ba a kan waya ba. A gidanka a satellite za mu harba shi nan da wata 1 zuwa 2. Daga cikin programs ɗinmu za mu nemi ƙwararrun Fulani masana yaren Filatanci. Za mu ba da program na wayar da kan Fulani ta ɓangaren me? Ta ɓangaren a san ɗabi'unsu na asali, kara, mutunci, sanin ya kamata, zumunci da abubuwa makamanta haka. Yau ya aka yi Fulani suka zama yanayi kaza? Ya aka yi suka zama yanayi kaza? Wannan abin takaici ne wallahi. Abin baƙin ciki ne fiye da duk yadda kake tsammani. Wannan matsalar kuna ganin ta ne wai kamar wani abin da bai kaka. Yanzu idan ka ɗan tambayi su Malam Aliyu ga su can 'yan Sokoto da 'yan Zamfara da 'yan Kebbi da wani yankin Katsina, za su gaya maka haƙiƙa Hausa da Fulani a wani ɓangarori an riga an rabu. Ko ba haka ba ne? Akwai yankin da yanzu wai Bafulatani bai isa ya je ya ci kasuwa ba kawai, kuma mutanen garin a yankin Hausawa ne. Yau Bafulatani bai isa ya shiga wannan garin ba. Akwai yankin da Hausawa ba su isa su je ba, kuma Fulani ne masu garin. Amma duk da na ce kalmar ƙarshe, akwai 'yan Gombe a nan, da 'yan Taraba da 'yan Adamawa. Har yanzu a gida ɗaya akwai Musulmai da Kiristoci.
Ƙabila guda, ‘yan uwa wa da ƙani, ɗaya ɗaya Musulmi, ɗaya Kirista, kuma ƙabilar su ɗaya a Adamawa da Taraba da jihar Gombe, kuma suna zaune lafiya, ba a taɓa jin kansu ba. Shi yasa ma ba a faɗan addini a yankin. Shi yasa ba a faɗan addini a yankin. Amma yau mun mai da kanmu irin yadda muka zama. ‘Yan uwa, idan zan ba ku misalai, yanzu wani da ya tashi ne yake cewa, malam ne ko yake cewa akwai garin da a nan arewa musulmi ba wani gari ba, Tafawa Balewa, kowa ya san garin Tafawa Balewa, a jihar Bauchi yake. Garin Tafawa Balewa, Tafawa Balewan fassararsa baƙin dutse, kuma Fulani ne daga gundumar Wai suka kafa garin. Wani gari ake kira Gori, su ne gundumar Wai, su suka kafa garin Tafawa Balewa, wanda shi kanshi Sir Abubakar Tafawa Balewa ya taso daga garin. Ni na sha zuwa garin in kwana a masallaci, gidan da yake kallon masallacin Juma'a a garin. Yau zancen da nake maka, wallahi ba musulmi, ba gidan musulmi ko ɗaya a garin Tafawa Balewa, ba gidan musulmi ko ɗaya. Haka ba na Bahaushe, ba gidan Bafulatani balle Bahaushe, domin su ne musulman. Sai asalin ƙabilar da da suke kewaye da garin sun dawo sun mamaye garin. Muna da waɗannan masifin da tashin hankalin da waɗannan bala'o'in a tsakiyar mu, mun zo muna faɗa kuma da junanmu, muna cin zarafi, muna zubar da jinin junanmu, muna ƙoƙarin sai mun raba kanmu, sai mun haɗa kanmu masifa. Hausawa da Fulani ‘yan uwan juna ne, addini ya haɗa ku, yanki guda kuka fito, ko da a ce kun rabu, ina Bahaushe, ina kudu dai ba yankin ku ba ne, ba ƙasar ku bace, kuma kun sani, kuma ni ma na sani. Nan arewan nan ne yankin ku Fulani, nan arewan nan ne yankin ku Hausawa. Ba yadda kuka iya, sai kun zauna tare, sai kun cakuɗu da juna, sai dai ku kashe junanku duka a rasa mutane a yankin. In kuna so ku yaƙi ku yi, amma ku sani in an yaƙi ba Bahaushe ba Fulatani, kowa sai ya mutu. A bar yankin, waɗancan da muke faɗan da su su zo su gada, sai ku ji daɗi.
Sabon Birni, saboda faruwar wannan abin yanzu dole sai da ta kai da an sa curfew, doka, don a taƙaita fitinar. Amfani da hankali da sanin ya kamata, in ka ga fitina za ta faru a wani guri, to tashi ka tare ta can kafin ta ƙaraso kanka. So ina ganin da Allah a dinga yin haƙuri. Wayannan malaman mu'uzami da aka gansu saboda wannan maslahar ta al'umma, dukkan su nan jiya tun bayan sallar isha'i sai wajen ƙarfe 3 na dare aka tashi, kowa ya koma ya kwanta. Wannan matsalar ana tunanin ya za a yi da ita, ya za a cire ta, ya za a yi kaza. To amma kaga wani bai sani ba sai ya ɗauka kawai. Saƙon da nake da shi, wannan zama da aka yi yana miƙa saƙo na ta'aziyya, kamar yadda ɗan uwa Malam Abubakar Malami ya faɗa, rashin sarkin Gobir ba rashi ba ne ga Gobirawa kaɗai, dan in su suna da alaƙa da shi ta nasaba, mu muna da alaƙa da shi ta addini, kuma alaƙar addini ta fi girma saboda alaƙa ta nasaba. Da haka wannan rashi ne da aka yi ma al'ummar musulmi gabaki ɗaya. To wannan zama yana miƙa saƙo na ta'aziyya da jaje da 'yan uwansa na jini cewa Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Abu na biyu, tun da wannan kisan ya faru, mun zauna mun yi tunani mabambanta, mun fahimci abubuwa da dama. Ɗaya daga ciki, yanzu sarkin nan da aka kashe shi, magana da Malam Bakar Malami ya faɗa, hatta gawarsa mutanen nan sun ƙi bayarwa, sun riƙe. Kaga wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyi na bari sai an hargitsawa al'umma a wasu gurare, an sa ta dole sai ta ɗauki matakin da bai kamata ta yi mai ba, ta ainihin wato ɗauka. Wannan duka yana daga ciki. Risalar da Malam Ibrahim ya wajjaha zuwa ga mutane ta ƙunshi ɓangarori duka guda biyu. Ɓangare na farko da su Fulanin, ɓangare na biyu da mu Hausawan. Muna da ƙa'ida da Ƙur'ani ya ba mu, Allah ne ya faɗa mana a Ƙur'ani cewa wala taziru waziratun wuzra ukra, wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai. Yanzu shugaba Baba Usman ya tashi, shine shugaban Miyetti Allah na ƙasa. Tsakaninku da Allah, suna faɗa da wannan abin iya yadda za su iya yi. Dr. Salim yanzu ya tashi, sai ya shiga wani guri, sai wasu su gan shi a daidai lokacin da su ma suna faɗa da wannan abin, sai kawai wasu su kama shi su kashe shi saboda kawai Bafulatani ne. Tsakaninku da Allah, akwai zalunci a ciki ko babu? To mu wannan ɓannar fa ita ce muke yaƙa. Yanzu hadisi ya tabbata cikin, shine saƙon da nake son aika ma duka ɓangarorin guda biyu. Hadisin Amr bin Shu'aib daga babansa daga kakansa yake cewa Annabinmu Annabi Muhammad ya faɗa mana cewa inna a'atan nasi ala Allah azza wa jalla, mafi tsaurin kan mutane a wajen Allah shine man qatala fi haramillahi, wanda zai kashe wani a harami, mutum na ɗaya kenan. Na biyu, au qatala ghayra qatilihi, ko ka kashe wanda ba shi ya kama ka bai kashe ka. Da haka Bahaushen da aka yi amfani da shi ya je ya kama wani Bafulatani ya kashe shi saboda ya kashe wani nashi, kuma ya san wannan ba shi ya kashe mai ɗan uwa ba, wallahi wannan yana daga cikin mafi tsaurin kai a wajen Allah. Haka Bafulatanin da ya je ya kama wani Bahaushe ya kashe saboda wani ya kashe mai ɗan uwa, kuma ya san wannan ba shi ya kashe masa wa ba, to wannan yana daga cikin mafi tsaurin kai a gurin Allah. To wannan ka buɗa shi ya shafi dukkan rigingimun da ke faruwa a nan ƙasan. Dala sau nawa abu zai faru a Legas ko ya faru a Enugu, yankin Inyamurai, wasu kawai sai su tare, sai su tara Ahmadu Bello Way, sai su tara bypass, sai a dudduba, da zaran wani Inyamuri ya taho an gan shi a mota, sai a ce to tunda an kashe Inyamurai ne suka yi kisan a can, shi ma wannan wa Inyamuri ne, to Inyamurin can ya jaza ma Inyamurin nan, sai a kama shi, sai a yi mai, sai a kashe. To wallahi manzon Allah ya ce wallahi wannan yana daga cikin mafi tsaurin kai a gurin Allah, wanda zai kama wani ya kashe. Sannan mutum na uku, manzon Allah ya faɗi cewa au qatala bi zuhulil jahiliya, ko wanda zai yi kisa da ɗaukan fansa a jahiliya. Wani ya kashe maka ɗan uwa a jahiliya, ka ce to a yanzu tunda ka samu dama kai ma sai ka rama. Wannan shine saƙon da muke turawa duka ɓangarorin guda biyu. Da haka mai laifi mai laifi ne, ko gidan kuɗe ko uwar kuɗe uban kuɗe da shi. In laifi ya tabbata ta hanyar bincike da adalci, wannan Bafulatani ne ishi, to a tabbatar da wa laifin. In Bahaushe ne, a tabbatar masa da wa da laifin. Sannan wannan abin wallahi ko mun ƙi ko mun so, yanzu maƙiya Allah suna istiglalin wannan abin, suna amfani da shi. Kamar yadda Malam Abdulaziz ya faɗa cewa da da wuya ka samu Bafulatani Kirista, amma yanzu ana samu. Kuma me ya janyo? Sakacinmu da dawowar da muka yi muna rigima imu imu, aka dawo ana samu. Yanzu da da wuya ka ga Bahaushe yana tallan wa Kiristanci, amma yanzu ba ga sana a social media ba. Abin da ya kamata mu shagaltu da shi sai muka ƙi shagaltuwa da shi. Da muka dawo muna rigima imu imu, sai wasu suke amfani da wannan dama. Saboda haka duk sanda Bahaushe ya kashe Bafulatani a rigiman nan, Bafulatani ya kashe Bahaushe, dan Allah suwa ke cutuwa? Suwa ke raguwa? Mu muke raguwa, muke cutuwa da wannan fitinar. Shi yasa dole ne mu san duk yadda za mu yi, iya yadda za mu mu tashi mu ainihin wato yaƙe ta. Yanzu Dr. Abdulaziz ya ba da misali da Tafawa Balewa, abin da ya faru a can, wanda yanzu an waye gari saboda irin waɗannan matakin da ya kamata mu ɗauka an kasa. Garin da yake asali na Fulani ne, na Musulmi ne, yanzu an waye gari garin babu Musulmi ko ɗaya. Sannan magana ta gaba ita ce taƙaita kalmar 'yan ta'adda ga 'yan bindigan daji kaɗai. To wannan zalunta Ƙur'ani da sunna ne, ta yadda hatta mazanaci Allah sai da ya ce fa manifta gawara a zalika fa ula'ika humul adu. To mu ɗauki kisan kai yana daga cikin nau'i na ta'addanci. Ɓangare guda biyu da muka faɗa cewa muna faɗa da su yanzu, akwai 'yan bindigan da su suna daji su kashe mutane, sannan dole mu yadda cewa 'yan sa kai su ma 'yan ta'adda ne. Saboda yanzu Allah da ya tashi a Ƙur'ani ya haɗa kisan annabawa da kisan malamai masu da'awa. Ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayatin lahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin, sai ya ce wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi. To yanzu daga kafin Ramadan zuwa bayan Ramadan, a yanzu a jihar Zamfara muna da rahoton kisan malamai guda biyu. Malam Abakar Hassan ma da shine guda uku ko? Kaga guda uku ne. Malam Abakar Hassan ma da shine shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Government. Yan sa kai, abinda mutane ba su sani ba, kisan da aka yi ma Malam Abakar Hassan ma da na ta'addanci ya fi fa muni sama da kisan da aka yi wa Sarkin Gobir fa. To amma sai ana so a kawar da kai daga ta'addancin 'yan sa kai.
Sai ana so a nuna cewa wannan ne kaɗai ta'addanci. Wannan shine abin da ba za mu taɓa amince ma duk wani mutum a doron ƙasar nan ba. Ita ɓanna ɓanna, kowa ya yi ta ɓanna ce, kuma kowa ya sa shi. Sannan na biyu, kwanan nan yanzu akwai Malam Abubakar Magariya, malami ne na addini. Rahoton kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara ya faɗi dalilin kashe Malam Abubakar Hassan Mada. Laifinsa kawai shine ya wa 'yan sakan nan wa'azi, ya musu nasiha. To dole da malamai da duk wani mutum da ke ƙasar nan ya yadda cewa yadda muka amintu aikin 'yan bindigan nan ta'addanci ne, ɓanna ne, dole mu yadda kuma aikin da 'yan sakan nan wanda ta kai ga suna kama malaman addini su kwantar su yanka, na rantse da Allah ɓanna ne. In ko ba mu yadda cewa ba wannan aikin da suke ɓanna ne, wannan ne kaɗai ɓanna, to babu adalci a ciki, kuma magance matsalar a haka yana da yawa. Sannan abu na gaba, cikin maɓannatan akwai wafikum samma'una lahum, su ne informer. Tsakaninmu da Allah mu faɗa ma kanmu gaskiya, mafi yawancin informer daga ina ake samun su? Eh, amma waye ya ce duk inda aka ga Bahaushe a tashi a kashe shi? Tunda ana samu mu abinda muka ce Allah cewa wala yajrimannakum shan'ana qaumin ala alla ta'dilu i'dilu. To yadda in an samu wani informer Bahaushe yana informanci, shi ta shafa. Don an samu wani ɗan bindiga yana ba Fulatani, shi ta shafa, ba ta shafi duk Fulani ba. Wannan shine adalcin da muke so a yi a ƙasar nan. Amma wasu da gangan, wasu ba su gane ba, sun ƙi fahimtar mu. Wani in ya ji kana bayani based on abin da ka sani, sai ya ɗauka cewa kariya kake ba wani mai laifi. Wala mun fi ƙarfin wani mai laifi mu kare shi, ko da uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi kuwa, ba zai taɓa yiwuwa ba. To ƴan informer ɗin nan mun yadda munafiki a musulunci da kafiri dalawa ya faɗari ba munafiki ba. To waɗannan informer ɗin da su wa'ancan na dajin, tsakaninku da Allah suwa suka fi haɗari? Yanzu akwai wani bawan Allah a nan Birnin Yero, an sallamo matar shi daga asibiti. Da aka sallamo ta daga asibiti, wallahi ran da ta haihu aka sallamo ta daga asibiti, ranan aka zo aka ɗauke ta, aka ɗauki mai gidan, aka ɗauki yaron, aka yi daji da su. Ina ganin matar da yaron su ne aka samu a kwana 30 aka sako su, amma baban yaron ya kai kusan wata 3 a hannunsu kafin ya sako. Lokacin da aka zo bincike, sai gashi mutumin da suke makota ɗaya, katangar su ɗaya, wallahi shine informant ɗin da ya bada cikakken information ɗin da lokaci da komai yadda za a same shi. Wannan shine maganar da muke. To dole mu yadda cewa waɗannan su ma maɓannata ne. Sannan abu na ƙarshe, masu siyar da harkan makami a ina suke? Ka dai san cewa ba Fulanin bane daga daji suke kera makaman nan, akwai daga inda suke samun wa. Kuma dole jami'an tsaro su sani, kuma sun sani cikin guraren da suke samun makaman nan, wannan jihar tamu ta Kaduna tana ciki. Sannan akwai ina Jos tana ciki, don ya sha bayyana har guraren kera makamai ana nunawa a Jos da wasu gurare, sun sani. To ɓangarorin nan na ɓanna, ku fahimci bai da alaƙa da wani mutum, wato wata ƙabila a wato ayyananniya. Ɓanna ce, duk wanda ke da alaƙa da ita ɓanna ne, kuma yana buƙatar kowa su
Zuciyanmu mun dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki, abinda ya ce, mun dogara ga abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal musiba iza amat hafat. Shi musiba an kaga ya dame ku gaba ɗaya, ya rufe ku kamar yadda dare ya rufe mutane haka, yayewarsa ta yi kusa. Ubangiji Allah ya yaye mana. Wato irin waɗannan ababuwan da suke faruwa, wata sharri daga cikin sharrin shaiɗan ba ta wuce wannan ba. Duk jawabin da ake yi, ko tunani ko magana ko tattali, za a ambaci yaki, za a kawo ayoyi wanda suka yi magana a kan yaki, za a ambaci hadisai wanda suka yi magana a kan yaki, za a ambaci tarihi wanda suka yi magana a kan yaki. Amma sai ka ga duk abu ya nufi tsakanin musulmi da musulmi, to wayancan ba haka suke nufi ba. Jihadi, yaki, akwai abu ce wanda Ubangiji Allah ya rubuta sa da kansa.
Ya bayyana cikin Alkur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi jihadi, ya bayyana mana komai. Sai shaiɗan yake so ya ɗauki hankalinmu a iri wancan yaki ya maida mu a wata yakin shaiɗan. Yaki tsakanin musulmi da kafirai, wannan ai rubutacce ne ga Alkur'ani. Wanda Allah ya bashi iko ya daure ya yi wannan jihadin, Allah zai ɗaga darajarsa duniyarsa da lahira. Wadda ɗaga darajarsa ma zai zama musamman. Amma sai shaiɗan take so ya kauda mu wancan ɗin, kuma ba a ce ta ƙare ba, a ce babu ba, a ce an rasa. Amma a'a, ha antum ula'i tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Sai kun zama wa'ancan kafirai ku kuna son su, amma su har yau har gobe har kiyama ta sai ba sa son ku. Amma sai ya dawo yanzu kuna son su, ku kuna gaba a tsakanin junanku, ba ku iya ganewa ba. Ku kuna son su, su ba sa son ku. Amma har yanzu ba a gane, sai ya zama na mu ya mu kuma mu muka fuskanci juna. Jama'a, iri wannan musiba da fitina a duniya Allah ya yi mana. Wallahi talla, yadda malamai suka saya akan wa'azi da addu'o'i, Allah ya saka muku da alheri. Almu'minu allazina yukhalidu an-nasa wa yasbir ala azahum a'zamu ajran inda Allahi min almu'min allazi la yukhalidu an-nasa wa la yasbir ala azahum. Mu'minin da ya daure ya ƙarfafa zuciyansa, yana hulɗa da mutane cikin dai ana cutansa, ana zaginsa, ana zaluntarsa, yana wahala, amma ya jure. Azamu inda Allahi ajran, shi ya fi lada a gurin Allah min mu'min allazi la yukhalidu an-nas. Akan musulmi malami a samu iri wannan, a kira shi ya koma gefe, shi ka wannan fitina shi kan babu shi, kai abun fa yayi yawa, bari shi ya koma gefe. Idan aka zage shi ko aka cutar da shi kan jihadin da yake yi tsakanin wannan musiba, ba zai iya haƙuri ba. To wallahi wanda ya yi haƙuri ya jure yana yi, ya fi shi daraja a gurin Allah. Allah ya ba da juriya, Allah ya ba da daraja, Allah ya ba da ɗaukaka fi sabilillahi. Wa'annan ababuwan da suke faruwa, in ba dai malaman nan suka saya da gaskiya, ban ga wanda suka cancanta suka dace su kashe wannan wuta illa sai a bakunan malaman sunna. Duk musiba ce ta musamman wanda inda za a ce za a bar ta gwamnati ta zo ta yi wani abu kai, gwamnati tana da ƙarfi, amma ƙarfin gwamnati gyaranta ba ta zama mana gyara. Domin gwamnati shi in zai gyara ka shine ya kashe ka, shi kenan, sai a turo sojoji sai su kashe. To wanda aka kashe shi ya gyara ya kare. Amma malami sai ya zo sai ya rayar da kai, ya gyara ka. Wala Allah kana mugun mutum, wala Allah kana sharri, ka rayu ka zama mutumin alheri har ka rayar da wasu. Wannan shine rayuwa mai kyau. Amma ya ka ce to yanzu musibar nan ta yi yawa, matsala ta yi yawa, a turo gwamnati ta yi gyara. To tana gyara, ban ce gwamnati ba ta gyara, amma dai gyara malami ya fi kyau. Shi in ya zo kan sai ya halaka ka, sai ka mutu akan ɗabi'a mummunan ɗabi'ar. Wannan gyaran ba ita muke buƙata a iri wannan ƙasa ta Najeriya, yadda Allah Ubangiji ya ba da malaman alheri, malaman sunna, in ka fara ganin su sai ka rasa daga ina ne suka fito. Wannan da ka gansu ma, wanda suka shaura ma ba su zo, kila sun fi su yawa, kila kaɗan ne ma daga cikinsu aka ɗebo aka kawo mana. Amma duk wanda ka gan shi a nan, in Allah ya ba da iko zai iya rayar mana da wannan ƙasa. Malamai, Allah Ubangiji ya rayar mana da wannan ƙasa ta hanyar albarkacinku, ta darajar albarkacinku, Allah ya ƙara ɗaukaka. An ce ababuwa guda uku hakki ne akan mumini, hakki ne akan kafiri, to su aka yi wasi da su. Sai ya zamana wa'annan ababuwan ukun ba a yin su yadda ya kamata. Amma su fihinna sawa'u, daidai suke tsakanin mumini da kafiri. Ɗaya akwai amana, ɗaya akwai amana, akwai amana ga mumini, akwai amana ga kafiri. Biyu, akwai alkawari, akwai alkawari ga mumini, akwai alkawari ga kafiri. Uku, Ɗa'a, akwai ɗa'a ga mumini, akwai ɗa'a ga kafiri, amma rashin aikata wa'annan ababuwan shi ya kawo mutane suke aikata ababuwa ka rasa ba gaba ba baya, ka rasa kaman a Najeriya nan kaman ba su da malamai. Rashin fahimta ga ɗan adam ba mugun ɗabi'an da ya fi shi, don ɗan adam iya ɓata to ya fi dabba. Allah ya kiyaye.
Godiya na musamman da ya yi tunanin haɗa wannan zama a kuma lokacin da ake buƙatar wannan zama fiye da kowane lokaci. Kafin in ci gaba, ya zama dole a miƙa taziya a madadin wannan ƙungiya ta Miyetti Allah Cattle Breeder Association na ƙasa da dukkan al'umman Fulani da suke Najeriya a ƙarƙashin jagorancin shugabanmu, uban wannan ƙungiya, wanda shine mai alfarma Sarkin Musulmi, da sauran sarakuna masu daraja na arewa guda biyar: Sarkin Kano, Sarkin Zazzau, Lamidon Adamawa da Sarkin Katsina, wanda su ne iyayen wannan ƙungiya. A madadinsu da dukkan al'umman Fulani da suke Najeriya, muna miƙa ta'aziyya na musamman wa 'yan uwa da Sarkin Gobir da 'yan uwan shi marigayi, da addu'an Allah ya sa wannan ya zama ƙarshen wahala kenan. Allah ya sa Aljanna Firdausi ta zama makomarsa. Allah kuma ya ba wa 'yan uwan haƙurin jure wannan rashin. Muna cikin jimami da baƙin cikin wani al'amari da ya faru, don bai mana daɗi ba. Wanda suka aikata kuma mun bar su da Allah, Allah ya hukunci. Don abin ya girgiza dukkan tarayyar Najeriya baki ɗaya. Malamai sun yi maganganu masu ma'ana a kai na jan hankali da addu'o'i da dama. To, Allah ya ji kan sarki, Allah ya gafarta mar, Allah ya sa iya bakin wahala kenan. Wannan al'amari da yake faruwa, wannan abin da malamai suka haɗa kai suke yi a nan, wato kusan kaman gudumawarsu ne wanda daman ya kamata a ce an yi shi, kuma ba su kaɗai suke da gudumawa ba. Gwamnati ita ce ta farko, sarakunan gargajiya suna da gudumawa, 'yan jarida suna da gudumawa, amma gudumawan malamai kamar wannan zaman ya fi dukkan mahimmanci, don gudumawa ce wanda ake tafiyar da ita ƙarƙashin ilimi kuma na addini, na gaskiya, na faɗakarwa da jan hankali. Don haka wannan gudumawa da kuke yi, da kuka yi, da kuke yi, da kuma za ku yi, abu ne wanda muke ganin kamar hakki ne. In aka ci gaba da shi, za a shawo kan dukkan al'amuran da yake damun arewacin Najeriya gabaki ɗaya da ma Najeriyar gabaki ɗaya. Don ku ne kuke da muhimmiyar gudumawa da za ku taka wajen farfado da arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya. Da in kuka duba, dukkan al'amarin ya shafi na taɓarɓarewar tsaro da tattalin arziki, duka abu ne wanda ya shafi ilimi kuma wanda ya shafi addini, tun da shi Ƙur'ani babu abin da ya bari. Don haka ina roƙonku, tun da Allah ya kawo ni wannan guri, wannan gudumawa taku kar ya tsaya a cikinku kawai. Bayan an kai shi dukkan jihohi, ya kamata a ce dukkan jihohin arewacin Najeriya an kai wannan tsari, an zauna, an tattauna da malamai da waɗanda wannan al'amari ya shafa, a ba da ilimi, a faɗakar, wallahi zai taimaka sosai. Don haka ina jan hankali a kai wannan al'amari ƙasa, kuma ina jan hankali a kai wannan al'amari dukkan fadan manyan sarakunanmu na arewacin Najeriya, don muryanku yana da ƙarfi. Murya ne wanda yake kunshe da ilimi, yake kunshe da addini, yake kunshe da faɗakarwa. Dukkan inda kuka yi bayani akan ire-iren irin wayan abubuwan, ba wai kunne ba ne kawai yake ji, zuciya ce take ji. Don haka wannan tsari ya kamata a kai shi dukkan fadan sarakuna Kuma a kai shi dukkan jihohin arewacin Najeriya. Wallahi zai taimaka sosai wajen kawo haɗin kai da kuma kawo sauƙi kan abubuwa da yake damun musamman matasanmu, shaye-shayen ƙwaya, ɗaukan makamai da sauran abubuwa da dama. Zai wayar da kan al'umma sosai. Don haka ina jan hankali don mahimmancin wannan zama ya zamana an miƙa shi a ƙasa. Kuma cikin haka, yau muna maganan al'amari ne na kabilanci. Ya kamata a ƙara topic na abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi kisa, hukuncin kisa, hukuncin ramuwa, mahimmancin yafiya da dai ire-iren irin waɗannan abubuwa wanda kusan su ne suka dame mu. Sata ba abu ne mai kyau ba, ya kamata a sa shi a cikin topic. Rashin ilimi, barin yara ba su da ilimi, ba abu ne mai kyau ba. Ya kamata iyaye su duba hakkinsu na ilmantar da 'ya'yansu. Kisa ba abu ne mai kyau ba, dukkan wanda ya kashe zai haɗu da hisabin Allah ranar gobe kiyama. A wayansu da suke aikata wayannan abubuwan, wallahi ba su da addini, kuma sai ka san addini ka zama kana da imani. Don haka ya kamata a tada ƙaimin faɗakarwa akan ire-iren irin wayannan abubuwan ƙarƙashin wayannan topics guda biyar na kisa, na ta'addanci, sace-sace, rashin ilimi, rashin yafiya da kuma yafiyan kansa. Don su ne manyan abubuwa da muke gani suke damunmu sosai. Kuma wannan ina roƙon shi Sheikh Asadu Sunna ya ƙara organizing wannan zama, ya zamana ta zama kamar pressure group wanda za a kai ta a jawo hankalin gwamnati kan abubuwa da ya kamata su yi. Don gwamnati akwai abubuwa da dama a gabanta, in ba an yi wani abu kamar pressure group ba, yana da wuya a samu abin da ake so. Wannan zama kuma na ilimi ne, na malamai ne, na matasa ne. Ya kamata a ce an tsara ta ta zama kamar pressure group wanda za a je a zauna da gwamnati, a zungure su, a gaya musu fa ga hakkokinku gurare da dama wadda ba ku yi ba, ya kamata a sauke. Muna ganin in aka yi haka, gwamnati za su saurari wannan zama, don zama ne na malamai, matasa masu ilimi, kuma zama ne wanda za a yi shi akan ilimi. To, al'umman Fulani, musamman makiyaya na faɗin tarayyar Najeriya, ana cikin mawuyacin hali. Suna daga cikin masu aikata laifi, kuma su ma aikata laifi bai bar su ba. Don kamar yadda shi president na Fulɓe Global ya bayani, haka ne. Ni ma ina cikin Fulɓe Global, ni ma ina ɗaya daga cikin talakawansa. Kuma muna da gamayya na ƙungiyoyin makiyaya na faɗin tarayya wajen kusan guda 30. Muna da gamayya wanda kullum mukan zauna mukan tattauna, kuma kullum faɗakarwa ne akan matasa wanda suka fanɗare suka aikata abubuwan da bai kamata ba, a jawo hankalinsu, a faɗakar da su, a yi musu dukkan abin da ya kamata. Kuma dukkan jami'an tsaro da gwamnati ana zaunawa da ita, a zauna a magantu, a farfaɗi abubuwa da ya kamata a ɗauki mataki a kansu. Shekara da shekaru abubuwan da muke yi kenan. Muna ganin abin tun daga faɗan manomi da makiyayi, an zo ga satan shanu, an zo ga satan mutane, an zo yau ga ta'addanci, wanda abin ya zo ya dami kowaye. Cikin haka, gaskiya ne akwai matasan Fulani da dama a cikin masu aikatawa, amma shin su Fulanin kansu sun tsira ne? Ba su tsira ba. Yau muna maganan ƙididdiganmu ya nuna shanu sun kai miliyan 4 wanda aka ɗauke. Shanu dubbai ɗinsu suke ɓata. Sun kai 20,000 wanda suka rasa rayukansu. Shugabanninmu na Miyetti Allah a jihar Kogi kawai guda uku aka kashe. Ɗaya an kashe, na biyu an ɗauke shi an biya kuɗin fansa miliyan 3, ba gagawarsa ba, an kashe shi. Na uku gidansa aka zo cikin Lakwaja aka kashe shi. Yau shekara 1 da wata 3 kenan, mataimakina na ɗaya, Injiniya Manir Atiku Lamido, ɗan Katsina ne, Shine mataimakina na ɗaya, Vice President one. Ya ɓace yau shekara 1 da wata 3, yana raye baya raye ba mu sani ba. Har yanzu nan ba a sani ba. Chairman ɗinmu na Nasarawa ya fito daga shagonsa da mangariba, a shagon da yake sai da maganin dabbobi, amma 'yan bindiga suka harbe shi suka kashe shi, ba a san wanda suka kashe shi ba. Saboda haka al'amari ne wanda babu wanda ya tsira. Sanin kowa ne akwai Hajiya Abarshi Salim, wa full name ta? Eh? An ɗauke ta, Bahilatana ce, ta kai watanni 2 kafin a sake ta a fito da ita. Saboda haka al'amarin ba wai Fulani ne kawai masu aikata ba, su kansu Fulanin ba a bar su ba, su ma ana ɗauke su ana kashe su, suna biyan kuɗin fansa. Yau wani malami ya yi bayanin cewa wannan wani salo ne aka fito na raba kanmu, in wannan ya ƙare za a sake fito da wani. Ai wani ya riga ya fito ma. Don yau a jihar Taraba muna ƙoƙarin magance rikicin Fulani ne da Fulani a Gassol da Bali. Yau rikicin tsakanin Fulani da Fulani ne suke kashe kansu. Yau ya zo a ɓangaren Cinkai, a Wukari, a Takum, Fulani da Fulani ne suke faɗa da junansu. A Kogi yau rikicin ya zo jinsin Fulani da Fulani ne. A Oyo Fulani da Fulani ne. Saboda haka al'amarin shaidanci ne a ciki, kuma akwai jahilci, akwai abubuwa dai wanda mutum bai iya ganewa. To amma alhamdulillahi, wannan zama yau da na samu kaina ya kwantar min da hankali matuƙa. Da ina cikin na tsorata ganin abin da ya faru da Sarkin Gobir da kuma yadda kafofin labaru suke ta ɗaukar labaru na shaidanci suke yaɗawa. Amma yau wannan zama ya kwantar min da hankali don mun samu dama da duniya za su fahimci al'amarin, wai ba wai jinsin Fulani ne masu aikatawa baki ɗayansu ba, a'a, ɓata gari daga cikin jinsin Fulani su ne masu aikata wannan al'amari. Don haka a daina ganin dukkan wani Bafulatani mai aikata laifi ne. Shi kansa Bafulatani da yake daji da shanunsa, wallahi bai tsira ba. Shi ma kashe shi ake yi, kullum sace shi ake yi, ya sayar da shanun ya biya kuɗin fansa. Da yawa sun rasa dukiyan garin sai da shanu suna biyan kuɗin fansa. Yau a sace ka biya, gobe a sace ka biya. Da yawa sun zama matalauta don biyan kuɗin fansa. Kuma 'yan uwansu ɗin ne suke musu wannan, babu wani ja a kai. Ba za ka saci shanu ba tare da taimakon wanda ya san harkan yadda za a tafi da shanu ba. Dole in an ɗauki shanu akwai taimakon ɗan Bafulatani a ciki. Da su ake haɗuwa ake sace shanun 'yan uwansu. Saboda haka al'amarin babba ne, dole sai an kai hankali nesa, sai an tsaya an duba shi yadda ya kamata a dube shi. Kuma dukkanmu muna da gudumawa wanda za mu yi don kawo ƙarshen wannan al'amarin, musamman malamai na addini. Wannan zaman naku, wallahi tsammanin mu yau, hope ɗinmu akan ire-iren irin wannan zaman yake, da dukkan ɓangare na gwamnati ko na sarauta ko na kowane ɓangare na rayuwa a tarayyar Najeriya, idan wannan zama ta tunkare shi da bayani akan a fahimtar akan ire-iren waɗannan abubuwa da yake faruwa, dole za a saurare ku, dole za a fahimce ku don mahimmanci da kuke da shi, kuma don kan ilimi kuke tafiya, kuma don ku mutanen kanku ne, kuna zaune da makarantunku da almajiranku, masu ba da ilimi ne. Kuma abin farin ciki, abin alfahari, dukkanku matasa ne. Ban yi tsammanin akwai irina biyu ko uku a cikinku ba yanda na duba abin yanda yake. Duka matasa ne masu jini a jika. Don haka su ne irin wanda ake so. Kuma kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, marasa hula duk su ne a nan. Masu shekaru irina ba za mu wuce mu 10 ba a cikin zaman nan gabaki ɗayan ka duba. Don haka ina godiya sosai a Sheikh musamman da kuma su malamai da suka bar duka abubuwan da suke suka zo don su ba da gudumawa don a tsira, a gudu tare, a tsira tare, da nufin a kawo ƙarshen wannan fitina da ta tunkare mu na faɗa na kabilanci da ake so a sako a tsakaninmu.
Allah ya la'anci shaidan. Allah ya ba ku ladan wannan niyya namu baki ɗaya. Allah kuma ya sa wannan farawa aka yi. Duk abun duniya in ba a fara shi ba bai yiwuwa. Ina son shi Sheikh Musa Yusuf ya ɗauki wannan zama kamar beginning ne. Duk abin duniya in ba a fara shi bai yiwuwa. Ya zama daga wannan zama a ɗauki matakai da dama yadda za a kai wannan zama jihohi kamar yadda na ce, da fadar dukkan sarakuna a faɗin arewacin Najeriya. Don ina tabbatar muku wallahi zai tasiri. Yau wannan abin in ya fita ya tafi duniya, ba ƙaramin kwantar da hankali zai ba. Mutane da yawa da ba su da fahimta yanzu za su fahimci abin ta yadda ya kamata su fahimce shi, tun da ilimi ya shigo ciki, addini ya shigo ciki, faɗakarwa ya shigo ciki. Assalamu alaikum.